Ba wani ja da baya da aka yi, ni ban ja baya ba, kuma siyasar gidan Ja'oji ina nan cikin ta dumu-dumu a koda yaushe. Na haka zancen wai ko na ja baya ko kuma duk abin da za a yi, ko da baka ganni daga farko-farko ba, kafin a ƙare za ka gani.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba, dan talaka yake ba.
Siyasar Tarauni ai siyasar mu ce, saboda ni ɗan ƙaramar hukumar Tarauni ne, kuma shi harkar siyasar Tarauni dole a gama a ciki. Ko da ba ma harkar siyasa, in dai aka zo fannin Tarauni, to muna ciki dumu-dumu, saboda shi wanda muke tare da shi a harkar siyasar Tarauni, tunda har ya riga ya fito, to mu ne a cikin gurin.
Da ana gano ku ne 'yan gaba-gaba a gidan siyasar Ja'oji a cikin ƙaramar hukumar Tarauni, amma yanzu ana ganin kamar cewa an daina hango fuskokanku a cikin tarurruka da al'amuran siyasar gidan. Me ya faru ne shi?
Wa ya gaya maka haka?
A duniya ce.
Duniya ta gaya maka haka? To ƙarya ne.
Ai da duk inda aka yi a gano fuskokai.
Duk da haka, wannan duk ba wani abu bane, because ni kusan duk ana tare, kuma duk abin da za a yi, kamar yadda dai ake ganin mu daɗin muna nan. Ba wani wai zancen wai ko ba a ganin ku yanzu, ko ƙarya ce. Duk wanda ya gaya maka haka ma ƙarya ne. Yauwa.
Raɗe-raɗin da yake tashi na cewa akwai ɗan wani ɗan abu a ɗan ƙasa da yake ɗan tasowa ba.
Kamar ya?
Eh, wai ana ganin cewa ɗan ja da bayan da aka ɗan yi kamar akwai wani ɗan hatsaniya cikin gida ne shi yasa.
A'a, ba wani ja da baya da aka yi, ni ban ja baya ba, kuma siyasar gidan Ja'oji ina nan cikin ta dumu-dumu a koda yaushe. Na haka zancen wai ko na ja baya ko kuma duk abin da za a yi, ko da baka ganni daga farko-farko ba, kafin a ƙare za ka gani. Ka fahimta? Sannan so tari wani abun zai tashi, maybe bana kusa ko bana gari. Ka san at times abu zai zo kwatsam, unexpected, wanda shi kansa mai gidan namu ba abin zuwa masa yake a lokacin, ba wai yana cikin schedule ɗinsa ba ne. So maybe za a kira ka a wannan lokacin, kai kuma baka kusa. Ai ba za a ƙi aiwatar ba, za a ƙi zuwa a yi abin da ya kamata a yi ba saboda wai baka nan. Yawwa.
Ina batun cewa wasu na magana a ƙaramar hukumar Tarauni, shi kansa jagoran naku kamar cewa kwalliya in an tura shi kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba, kawai ya zo ne yana ƙoƙarin ya wanki mutane a yanzu da babu kujera a hannunsa.
Allah mai iko. Wannan kawai adawa ce, saboda daga lokacin da mai girma Honorable Nasiru Bala Aminu Ja'oji, tuntuni shi mutum ne wanda yake ƙoƙarin a koda yaushe ya ga yana bayarwa kuma yana taimakawa. Ba mulki a hannunsa tun ma kafin ya san zai fito harkar siyasa ko kuma foundation ne da shi. Musamman ya buɗe gidauniya ta foundation da yake taimakawa marayu, ana taimakan al'umma, ba ma kaman waɗanda ba su da lafiya da ake zuwa asibiti a je a biya musu kuɗin treatment and all that. 'Yan makaranta da ake biya wa WAEC, wasu ma za a biya musu ba su ci ba, amma haka za a nemi yanda za a yi a taimake su saboda su je su yi karatu. Just of recently, mutum 1,000 ya biya wa JAMB. Still ana dai wannan, ya kai mutum wajen 65 umara, wanda ni ɗin nan ina ciki. Idan ba a yi da ni, za ka gani, za a kai, za ka gani a cikin waɗanda aka kai umara. So wani zancen wai ya zo ne ya wanki mutane, duk kawai adawa ce. Mutumin da babu mulki a hannunsa, abin da yake yi ma ya masu kujera ma ba sa iya yin sa. To ta yaya kake tunanin irin wannan mutumin kuma in ya zo zai wani wai wankiya zai zo ko?
Wai ana ganin kamar adashi ne, wai in ya zuba zai ɗauka.
Allah sarki. To ina ganin ni a nawa tunanin, ko da mutumin da kake tunanin wai zubin adashi yake and all that, A yanzu ko da mai girma Honorable Nasir Ja'oji ya je ya kai ga ci, wanda insha Allahu ma zai ci kujerar nan, to sai dai zan iya cewa ya dai je ya wakilci al'umma ne, amma ayyukan da yake yi ko a yanzu, wa'anda yake yi, idan ya zo na san ninkawa zai ninkin ba ninkin, tunda har ya sa kuɗinsa yake yin wayannan abubuwan ba tare da wani kujera a hannunsa ba. Ya je ya samu kujera, abin da zai samu a can, kuɗin da zai samu a can sai dai su ƙare a kan al'umma. Amma zancen wai zubin adashi, a yanzu in ya zauna on his own, abin da yake da shi ya ishe shi har ƙarshen rayuwarsa, kuma za a taimaki al'umma. So wane zubin adashi zai yi a nan?
Ina saƙonka na ƙarshe?
Me kake so in ce maka?
Saƙo da zaka rufe ko ga al'umma baki ɗaya ko kuma da 'yan ƙaramar hukumar Tarauni.
To, ina kira ga 'yan ƙaramar hukumar Tarauni, mu sani cewa duk abu mai kyau shi ya kamata mu runguma, mu ajiye adawa a gefe, mu zo a haɗa kai a ci da ƙaramar hukumar Tarauni gaba. Allah ya kawo mana wanda zai taimake mu a ƙaramar hukumar Tarauni. Kar mu sake ya kuɓuce mana, dan idan ya kuɓuce mana, muddin muka bari ya kuɓuce mana, to sai dai ta Allah.